إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayani na shida game da suratul Fatiha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ihdina siratal mustaqim. Wannan aya ta kawo mana wata addu'a, wanda in ka lura addu'an nan ita ce na farko a cikin Ƙur'ani. Duk mutumin da ya ɗauki Ƙur'ani ya buɗe, addu'ar farko da zai samu ita ce ihdina siratal mustaqim. Da ka ɗauko karatun Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ayar da zaka karanta nan gaba addu'a ce, ihdina siratal mustaqim. Ita ce addu'a ta farko a littafin Qur'ani, kuma ita ce addu'a ta farko ga musulmi da ke sallah. Idan ka tsaya sallah, dole ne ka karanta suratul Fatiha. Duk wanda ya karanta suratul Fatiha dole zai karanta ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Don haka ita ce addu'a ta farko cikin Qur'ani, kuma ita ce addu'a ta farko a sallah. Sannan kuma duk sallar da za ka yi dole sai ka yi wannan addu'a, domin duk wata sallah da za ka yi ta farilla ce ko ta nafila dole ka karanta mata suratul Fatiha. Don haka dole a samu ita wannan addu'a tana da wani muhimmanci sama da duk wata addu'a da ta zo cikin Qur'ani ko kuma cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Addu'ar da take cikin suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Wannan addu'an ta fi duk wata addu'a da za ka yi a wannan duniya. Wannan addu'a ta ɗara duka wata addu'a da ke cikin Ƙur'ani ko kuma hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya mana wannan addu'a? Domin kamar koya mana Allah yake yi. Idan ka karanta Fatiha, akwai abubuwa da Allah maɗaukaki yake koyar da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin yana koya maka yawaita godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ar-Rahmanir Rahim, Allah yana koyar da kai yabonsa, ka riƙa yabon Allah. Maliki yawmiddin, Allah yana koyar da kai girmama Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah yana koyar da kai ka bauta masa kuma ka nemi taimakonsa. To ihdina siratal mustaqim, Allah yana koya maka addu'a, miƙa buƙata gare shi. Kuma ita wannan buƙata da zaka nema gurin Allah, Ka roƙe shi ya shiryar da kai tafarki madaidaici, as-siratal mustaqim. Ba za ku fahimci muhimmancin wannan addu'a ba sai kun koma ga tarihi. Tun farko lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adam, ya umarci mala'iku su yi masa sujjada, suka yi, Iblis ya ƙi yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance shi domin ya ƙi bin umarninsa. A gurare da yawa cikin Qur'ani Allah ya ba mu wannan labarin. Amma muhimmi shine na suratul A'raf aya ta 16. Lokacin da Iblis ya tabbata Allah ya hallaka shi, ya ɓata, ba zai taɓa samun shiriya ba har tashin kiyama. Qala, sai ya yi rantsuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa, fabima agwaitani.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Qala, sai Iblis ya ce, fabima agwaitani, yanzu dai tunda na tabbata na halaka, ya Allah ka halaka ni, ba zan taɓa samun shiriya ba har abada, to ni kuma na yi alkawari, in ji Iblis, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, tafarkin kaɗin nan madaidaici sai na lalata shi ga mutane, zan durƙusa a gefen tafarkin ka madaidaici sai na ɓadda ɗan adam. Sun mala'atiyannahum, sannan zan zo ga mutane, min bayni aidihim, ta gabansu, in ɓatar da su, wa min khalfihim, ta bayansu, wa an aymanihim wa an shama'ilihim, ta damansu, ta hagunsu, wala tajidu aktsarahum shakirin, ba za ka samu mafi yawansu suna masu godiya gare ka ba. Godiyan nan da kake nema ɗan adam ya maka, to za a samu mafi yawan mutane ba su yin wannan godiya. Na ɗauki wannan alkawari. Kun ga ashe Iblis ya gane lokacin da Allah ya saukar da annabi Adam, Allah ya shar'anta masa addini, ya shimfiɗa masa wata hanyar da ya wajabta masa binta da shi da zuriyarsa. To tun da shaiɗan ya tabbata ya halaka sanadin annabi Adam, shi kuma ya ɗauki alkawari wannan hanyar da Allah Maɗaukaki ya shimfiɗa wa ɗan Adam ya bi ta, sai ya yi ƙoƙari ya raba ɗan Adam da wannan hanya. Zai zo ma ɗan Adam ta damansa, ta hagunsa, ta samansa, ta ƙasansa, ta gabansa, ta bayansa, sai ya tabbata mafi yawan ‘yan Adam ba su tafi aljanna ba. Don haka in ka duba sahihu targhib hadisi na 659 ka sahihul jami'i hadisi na 27, Abdullahi ɗan Umar ya ce, lam yakun an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yad'u ha'ula'i ad-da'awati hina yumsi wa hina yusbihu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai kasancewa yana barin waɗannan addu'o'i ba duk yamma kuma duk safiya. Bayan sallar asubahi kafin rana ta fito, manzon Allah yana wannan addu'a. Bayan sallar la'asar kafin rana ta faɗi, manzon Allah yana wannan addu'a. Domin almasa'u shine tsakanin sallar la'asar da faɗuwar rana. As-subhu shine daga fitowar alfijir zuwa bullowar rana. Abdullahi dan Umar ya ce duk safiya kuma duk yammaci manzon Allah bai barin wannan addu'a, ya ce lam yakun ya da'o, bai taɓa bari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin waɗannan addu'o'i ba. Me yasa ya riƙe waɗannan addu'o'i? Saboda alkawarin da Iblis ya yi. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Shedan yayi alkawari sai ya batar da ɗan adam.
Zai zo ta gabansa in bai ci nasara ba, ya je ta bayansa in bai ci nasara ba, ya zo ta damansa in babu nasara, ya koma ta hagu, ta sama, ta ƙasa. Duk ƙofar da zai samu ya ga cewa ya raba ɗan adam da aljanna, sai ya bi wannan ƙofa. Shedan ya yi wannan alkawari gaban Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin da dukkan mu ɗin nan ba a halicce mu ba. Saboda haka duk wani mutumin da aka haifa duniyan nan, shedan yana nan da alkawarin nan, yana ta ƙoƙari ya ga cewa ya batar da mutum, ya raba shi da wannan tafarki siratul mustaqim wanda Allah maɗaukaki ya wajabta ma annabi Adam da zuriyarsa su bi. Addu'ar da manzon Allah yake kullum yana yin ta ne domin babu mamaki da safe ka samu tsira daga waɗannan hanyoyi na ɓatarwan shedan, ka kuɓuta ta inda shedan ke zuwa ma ta gabanka ko ta bayanka, ta damanka da ta hagunka, amma zuwa yamma kuma a samu gazawa, shedan ya samu cin nasara ta wata fanni, ta wata fuska. Saboda haka manzon Allah duk safiya zai yi wannan addu'a, kuma duk yammaci zai yi wannan addu'a, wanda ya zama sunna ga duk mutumin da ke ƙaunar manzon Allah. Duk mai ƙaunar Allah kuma duk mai tsoron haɗari na shedan, wajibi ne ya riƙe wannan addu'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi yana cewa, Allahumma inni as'aluka al'afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadai wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi, wa a'udhu bi azamatika Allahumma an ughtala min tahti. Ka duba Sahihu Targhib, hadisi na 659. Hadisi ne wanda ya inganta daga Abdullahi dan Umar, sahabin manzon Allah. Duk safiya kuma duk yammaci manzon Allah yana wannan addu'a. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi, wa a'udhu bi azamatika Allahumma an ughtala min tahti. Manzon Allah yana cewa, Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, ina roƙonka ka bani lafiya duniya da lahira. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata. Ya Allah, ina neman rangwamenka, ka yi min afuwa, ka bani lafiya, ka yi min afuwa, ka kare ni daga sharrin shaiɗan, ka bani lafiya fi dini, cikin addini na, wa duniyaya, ka bani lafiya cikin duniya ta, sana'a ta kenan, wa ahli, ka bani lafiya cikin iyali na, wa mali, kuma ka bani lafiya cikin dukiyata. Wannan addu'a jami'a ce, ta gama komi. Domin shaiɗan yana iya zuwa maka ta addini, in bai ci nasara ba sai ya zo ma ta duniya ta hanyar sana'a, in bai ci nasara ba sai ya zo ma ta hanyar iyali. Mutum nawa ya gangara wuta sanadin matarsa? Mace nawa ta gangara wuta sanadin mijinta? Shi yasa Allah ya ce, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsayar da kawunanku da kuma iyalanku, wa mali, da kuma dukiyata. Annabi yana cewa, Allah ka bani lafiya cikin dukiyata. Allahumma astur aurati, ya Allah ka suturta al'aurana, ka rufa min asiri, kada ka fallashe ni. Wa amin rawati, kuma ya Allah ka natsar da fargabata, domin babu ɗan adam da yake rayuwa babu fargaba tare da shi. Ka natsar da fargabata ya Allah, faɗuwar gabana, tsorona, firgitana, razana na, duk ya Allah ka natsar da su. To sai annabi ya ce, Allahumma ihfazni min bayni yadai, ya Allah ka tsare ni ta gabana, wa min khalfi, ka tsare ni ta bayana, wa an yamini, ka tsare ni ta damana, wa an shimali, ka tsare ni ta haguna.
Wa min fawqi, ka tsare ni ta samata. Wa a'udhu bi azamatika Allahumma an ughtala min tahti, kuma ya Allah ina neman tsari da girmanka kada a samu damar nutsar da ni ta karkashina. Mutumin da ya bar Siratul Mustaqim, wannan mutumin baya samun daɗin duniya bare na lahira. Don haka rayuwa baki ɗayanta tana inganta ne idan aka bi wannan siratul lahil mustaqim ɗin, tafarkin Allah madaidaici. Kana son ka ji daɗi cikin iyalinka, to ka bi Allah. Kana so ka ji daɗi cikin sana'arka, ka bi Allah. Kana so ka ji daɗi cikin addininka, to sai ka bi Allah. Duk mutumin da ya bar Allah, to babu shi babu abin da ake kiranta as-sa'adatul haqiqiyya, jin daɗi na gaskiya. Masifa tana tare da mutumin da ya bar tafarkin Allah. Don haka Iblis da shike ya gane, ya ɗauki alkawari zai durƙusa a gefen wannan tafarkin Allah madaidaici ɗin. Wannan tafarkin da in mutum ya bi shi yana samun jin daɗin duniya da lahira, zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya raba mutum da wannan tafarki. Don haka zai yi faɗa da mutum ta duk wata fuska ta rayuwar ɗan adam. Manzon Allah sanin haka yasa ya riƙe wannan addu'a duk safiya, haka kuma duk yammaci. Wallahi mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan addu'a saboda muhimmancin tabbata akan tafarkin Allah madaidaici har mutuwa. A wata aya ta suratul Hijr, Allah ya ba mu labarin abin da ya auku tsakaninsa da Iblis. Iblis ya ce, qala rabbi bima aghwaytani.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Illa ibadaka.
إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم.
Ibadi.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Karshe, wa inna jahannam.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Qala, sai Iblis ya ce, rabbi, ya Ubangiji, bima aghwaytani, tun da shike yanzu ka hallaka ni, na tabbata ba ni ba shari'a. La uzayyinanna lahum fil ardi, ni ko na yi alkawari mutane zan ƙawata musu rayuwar duniya. Zan cusa ƙaunar duniya cikin zuciyar ɗan adam. Sai an waye gari kana jin mutum yana cewa shi in akwai hanyar da zai samu duniya, ko da zai rabu da Allah zai bi wannan hanya. Akwai su suna nan da yawa. La uzayyinanna lahum fil ardi, Allah na yi alkawari zan ƙawata ma 'yan adam rayuwar duniya, zan ƙawatar musu wannan duniyar. A waye gari babu abin da suke so banda duniya, ba ruwansu da kai. Wala ughwiyannahum ajma'ina, kuma wallahi sai na ruɗe su baki ɗaya. Sai ya san bai iyawa kan wasu, sai ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka daga cikin mutanen, kai bayin naka ma al-mukhlasina, waɗanda kai ka tsarkake su, ba su suka tsarkake kansu ba. Al-mukhlasina ba al-mukhlisina ba. Illa ibadaka minhum, sai dai bayinka cikin su, su ɗin ma ba waɗanda suka yi ƙoƙarin su tsarkake kansu ba, sai dai waɗanda kai ka tsarkake su. Kala, sai Allah ya ce masa, hada siratun alayya mustaqim, ai wannan tafarkin nawa ne dai mai kake, ba za ka samu nasara kan bayina da na tsarkake ba. Wannan hanyar da na shimfiɗa har zuwa tashin kiyama ba a rasa bayina da za su tabbata a kanta. Inna ibadi, bayina, laisa laka alaihim sultanun, ba ka samun iko kansu, ba za ka taɓa samun iko ba. Za ka yi ƙoƙarin zuwa ta gabansu, ta bayansu, damansu, hagunsu, samansu, ƙasansu, amma ba ka cin nasara. Illa man ittaba'aka min al-gawin, sai dai wanda ya bi ka kuma cikin ruɗaɗɗu. Wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in, to wutar jahannama ita ce makomarsu baki ɗaya. Yake cewa laha sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum, tana da ƙofa bakwai. Za a karkasa mutane kowace ƙofa da masu shiganta, saboda ta kowace ƙofa akwai waɗanda suka halaka. Wasu sun hallaka ta ƙofar dama, wasu ta hagu, wasu ta gaba, wasu ta baya, wasu sama, wasu ƙasa. Wasu kuma shaiɗan ya ruɗe su Ta zuciyarsu. Allah ka tsare mu. Don haka bayan Allah ƙoƙari suke yi su yi ta addu'a Allah ya taimake su su tabbata akan wannan hanyar har zuwa mutuwa. Bai yiwuwa sai da addu'a. Don haka yasa Abdullahi dan Umar ya ce lam yakun nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ya da'u ha'ula'i da'awati. Manzon Allah bai kasance yana barin waɗannan addu'an ba har ya mutu. Kullum addu'an nan manzon Allah yake safe da yamma, Allah ka tsare ni ta gabana, Allah ka tsare ni ta bayana, Allah ka tsare ni ta damana, Allah ka tsare ni ta haguna, Allah ka kare ni kada kuma a samu daman nutsar da ni ta karkashina. Manzon Allah har ya bar duniya addu'a sa kenan. To bayan Allah na gari, Allah maɗaukaki ya gaya mana shaitan bai cin nasara kansu. Don haka annabawa gaba ɗaya suka tsira, baki ɗayansu sun mutu akan siratullahi almustaqim, tafarkin Allah madaidaici. Maganan nan ba da ka muke ba, ba magana ce da ake yi kamar tatsuniya ba. Suratul An'am aya ta 83 zuwa gaba Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Allah ya ce wa tilka hujjatuna, kun gani hujja ce muka ba wa Annabi Ibrahim, mun ba shi ilimi da basira yanda zai yi muƙabala, muhawara, debate da waɗanda ba su musulunta ba kuma ya ci nasara a kansu. Annabi Ibrahim yana da hikimomin wa'azi, babu wanda ya fi Annabi Ibrahim hikimar wa'azi in banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Khalilur Rahman yana da basira wajen wa'azi. Shine Allah ya ce wannan wata hujja ce da muka bawa Annabi Ibrahim. Hikimar jan hankalin wanda ba musulmi ba ya shiga addinin musulunci baiwa ce, kyauta ce wadda Allah ke ware wasu hatta cikin malamai, ba kowa yake da irinta ba. Allah yake ya ba mu Annabi Ibrahim irin wannan basira, ya ba shi nasara ala qaumihi a bisa jama'ansa. Duk mutumin da ya tsaya muƙabala da Annabi Ibrahim to sai ya ji kunya. Narfa'u darajatin man nasha, haka muke ɗaukaka martaban wanda muka so, mu yi kyauta ga wanda muke so. Inna rabbaka hakimun alimun, lallai Ubangijinka mai hikima ne kuma masani. Sai ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce wa wahabna lahu Ishaqa, mun yi masa kyautan ɗa, ɗan nan ya zama annabi shine Ishaq. Wa Yaqub muka bashi jika annabi Yaqub, kullan hadaina, kowannen su sai mun shiryar da shi. Muna ta addu'a ihdina siratal mustaqim, ga Allah na gaya mana wasu ya shiryar da su. Wa Nuhan hadaina, to annabi Nuhu ma mun shiryar da shi min qablu, tun kafin zuwan Annabi Ibrahim. Wa min zurriyatihi, yana daga zuriyar Annabi Ibrahim aka samu Dawuda, ga annabi Suleiman, ga annabi Ayyuba, ga annabi Yusufa, ga Musa, ga Annabi Haruna. Allah ya ce wa kazalika najidul muhsinin, sun kyautata addini don haka Allah ya shirye su. Haka muke sakawa masu kyautatawa, ba iyakansu ba kenan annabawan. Yace wa Zakariya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Yace wa Zakariya, ga annabi Zakariya, wa Yahaya, ga kuma annabi Yahaya ɗansa, wa Isa, ga kuma annabi Isa, wa Iliyasa, da annabi Iliyasa, kullum min as-salihin, kowannen su yana cikin mutanen ƙwarai. Ba su kare ba har yanzu. Yace wa Isma'ila wal Yasa'a.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Allah ya ce wa Isma'ila, ga annabi Isma'ila, ga annabi Al-Yasa, sannan ga annabi Yunusa, wa Lutan, da kuma annabi Lut, wa kullan faddalna ala alamin, kowannen su mun fifita su, mun fifita shi akan talikai. Kowanne da ka gani annabin Allah ne mursali. Yace wa min aba'ihim wa zurriyatihim.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa min aba'ihim, daga iyayensu, Wa zurriyatihim, da 'ya'yansu, wa ikhwanihim, da 'yan uwansu. Wajtabainahum, mun zaɓe su, wa hadainahum, muka shiryar da su baki ɗaya, ila siratin mustaqim, tafarki madaidaici. Duk annabawan Allah shiryayyu ne akan wannan hanya da Allah maɗaukaki ya shimfiɗa wa ɗan adam ya bita. Annabawan nan da Allah ya ƙirga baki ɗayansu ba su mutu ba face suna kan wannan tafarki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Gashi dai ba Annabi Muhammad cikin su, kuma Allah ya gaya mana lissafin su, dukkan su shiryayyu ne, babu wanda ya bar duniya face yana kan wannan tafarkin Allah, siratul mustaqim. To shi ma manzon Allah bai zauna haka ba, kullum addu'a yake: Allah ka shirye ni, Allah ka tsare ni daga tafarkin shaitan, ka kare ni ta gaba ta baya, dama da hagu, ya Allah ka yi min tsari. Sai Allah ya saukar masa da suratu Yasin, ya ce mene Yasin?
ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Allah ya ce masa: Yasin, ina rantsuwa da kalmar ya da sin, wal Qur'anil Hakim, ina rantsuwa da Qur'ani mai cike da hukunci. Innaka laminal mursalin, lalle kai Muhammad wallahi kai ma kana cikin waɗancan manzannin. Ala siratin mustaqim, kai ma kana kan wannan tafarki madaidaici. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya shigar da shi cikin annabawan farko, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Kai ba ma haka ba, a suratul mu'minun cewa yayi: wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Yace wa innaka latad'uhum, lalle kai Muhammad wallahi kana kiran mutane zuwa ga wannan tafarkin Allah din al-mustaqim, madaidaici. Wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, lalle kira da kake yi wa mutane kira ce zuwa ga tafarki madaidaici. To amma duk da haka waɗanda suke bin kan kuma yaya dai? Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Kana ta kiran su, ku zo mu bi tafarki madaidaici, ku zo mu bi wannan hanya da Allah ya shimfiɗa wa ɗan adam ya bi ta, hanyar nan da Iblis ya yi alkawari zai raba ɗan adam da binta, ku zo mu bi ta. Allah ya ce wa innal ladina la yu'minuna bil akhirah, amma waɗanda ba su yi imani da lahira ba, an sirati lanakibuna, suna ta bauɗewa ga wannan tafarki, suna ta kaucewa ga wannan tafarki, suna ta ƙoƙarin barin hanya. Kai kana kiran su, su kuma suna kaucewa. Don haka sai muna zuba musu bala'i. Don mutumin da ya kauce ma tafarkin Allah yana cikin bala'i. Allah ya ce walau rahimnahum wa kashafna ma
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Walau rahimnahum, da za mu yi musu jin kai. Wallahi jama'a, masifar da muke samu don mun bar Allah ne. Masihu da suke aukuwa gare mu galibin su dalilin su don mun bar Allah. Dalili kenan. Shi yasa Allah ya ce walau rahimnahum, da za mu yi musu jin kai, wa kashafna ma bihim min durrin, mu yaye musu cutar da ta same su, lalajju fi tughyanihim ya'mahuna, da za su daɗa tsunduma ne cikin bata suna ɗimuwa. Da Allah zai yaye damuwar ɗan adam bai ganin cewa Allah ya yaye masa ne saboda rahama gare shi kawai, kuma bai tunanin masifar da ke samunsa saboda ya bar tafarki ne. Ku yi tunani, zamanin Shagari buhun shinkafa nawa yake? ₦30 ko 50? Ƙasa ta ɓaci, komai ya yi tsada, wai buhun shinkafa ya je ₦50. Buhari ya hambare shi. Ana nan tafe, zamanin Buhari shi ma bai huta ba, baban gida ya cire shi. Muna dai tafiya, zamanin baban gida buhun shinkafa ya sauka. Bayan baban gida rigingimu sun yi yawa, ya ce to dai na bar muku mulkin. Aka samu Shaunakan ya dan taba na wucin gadi, ya ga shi ma bai iyawa. Sani Abacha ya hau, Allah ya ji kansa. Zamanin Sani Abacha yana ganin kamar buhun shinkafa ya dawo ₦10. Da ya mutu, Abdulsalam ya hau.
Ana tafe kan isa, abubuwa sai suka yi sauƙi. Bayan Abdulsalami aka ce ai bala'in nan duka saboda rashin dimokuraɗiyya ne. To yanzu Obasanjo ya zo, da ya taɓa mulki, wanda ya san damuwar ƙasar nan shi zai iya maganinta, to dawo ka yi. Gashi yanzu yan majalisa sun sa shi a gaba, sun ce sai dai ya sauka da mulki. Wai bala'i ya kawo ƙasa. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
ولقد أخذناهم بالعذاب، الله يتي حقيقة mun kama su da azaba. Famastakanu li rabbihim, amma ba su saduda ba, in ji Allah. Wa ma yatadarra'una, ba su gane kuransu ba, ba su saduda ba. Bala'i karuwa yake. Juddun wanda ya san mulkin Shagari sai ya gwammaci ina ma Shagarin ke mulki har zuwa yau. Abin karuwa yake. Hatta idza fatahna alaihim baban za a
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Hatta idza fatahna alaihim baban, har in muka buɗe musu wata ƙofa ta azaba shadidin mai tsanani, ƙasa ta lalace, rigingimu suka yi yawa, idahum fihi mublisuna, sai kuma su kiɗi ne, sai su danganta wannan abin ga wani dalili daban, ba dan sun bar Allah ba. Sun kasa gane kuransu. Zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, wata mata ta zo gurin shi ta ce, kai ya khalifata Rasulillah, ni na san rayuwar jahiliya kafin bayyanar musulunci, kafin zuwan Annabi Muhammad. Na san irin bala'in da muka shiga da. Babu ɗan adam da yake tunanin za a taɓa samun zamani da al'amura za su yi kyau. Mata kashe su ake, giya ba a labarinsa, kisan kai, mutum zai iya tafiya sai da makami, babu zaman lafiya a duniya ko kaɗan. Sai gashi Annabi Muhammad ya zo, al'amura suka canza. Yanzu kana mulki muna jin daɗi. Ni abin da ya dame ni, ma baqa'una ala hadha al-amri salihi, shin zuwa yaushe ne za mu tabbata akan wannan shugabanci mai daɗi allazi ja'ana Allahu bihi ba'da al-jahiliya, wanda Allah ya kawo mana bayan rayuwar mu ta jahiliya da can, bayan muna cikin bala'i gashi Allah ya kawo mana jin daɗi. To zuwa yaushe za mu tabbata akan wannan jin daɗi? Kala sai Sayyiduna Abubakar ya ce mata, baqa'ukum alaihi, za ku tabbata kuna jin daɗin rayuwarku mastaqamat a'immatukum, matuƙar shugabanninku sun bi tafarkin Allah madaidaici. Sai shugabanninku sun bi Siratul Mustaqim, to lokacin za ku tabbata akan wannan jin daɗi. In ba haka ba kuwa za ku koma cikin bala'i, in ji Sayyiduna Abubakar, khalifar manzon Allah. Don Allah ku lura rayuwar da muke ciki a yau. Duka wani babi na kabira, kun san kabira, babban zunubi wanda ɗan adam in yayi shi guda ɗaya shi kaɗai zai tafi wuta. Duk wani babi in kana da littafin Kitabul Kaba'ir ka buɗe a gabanka, duk babin da ka gani, duk wani laifin da aka classifying ɗinsa akan cewa wannan babban laifi ne, in ka dube shi da kyau sai ka ga shugabanninmu sun fi yinsa. Ka duba babin saba alkawari, shugabanni na kan gaba. Babin ƙarya, shugabanni na kan gaba. Babin cin amana, shugabanni ne a gaba. Babin zina, shugabanni ne a gaba. Babi na liwaɗi, shugabanni ne a gaba. Babi na sata, shugabanni ne a gaba. Kin ba da zakka, manyan musu ne kan gaba, ba sa sallar jami'i, su kashe rai babu damuwa. In ka ɗauki babin zalunci su ne kan gaba, babin girman kai, babin ji da kai, babin takama, babin shan giya, babin rantsuwar ƙarya, babin shaidan zur, babin riya, babin rashin sanin addini, babin gaskanta bokaye da yanke zumunci da annamimanci da gulma, ga annamimanci, ga gulma, ga mugunta, sannan ga tazarci.
Ka zarce. Mutum zai ɗinka kaya yana jansa. In kana so ka ga mai saba ma Allah ta wajen sutura, dubi shugaba. Ya ɗinka rigansa yana ja a ƙasa. Wanda manzon Allah ya ce ma asfala min alka'abaini fa huwa finnar. Duk abin da ya wuce idan sawu wuta ne. Wallahi in kana so ka ga irin wannan sutura, to ka dubi shugabanni. Ka koma wajen zagin addini shine, wajen caca shine, wajen faɗa da masu addini shine. Hanya jama'ar musulmi, yaya za a yi mu zauna lafiya? Duk wani babi na saƙon Allah ku ne kan gaba. Kuma kada mu manta ayar Qur'ani da Allah yake cewa wa idza aradna an nuhlika qaryatan.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muna son mu hallaka gari. La ilaha illallah. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muna son mu hallaka wata al'umma, ga abin da muke amarna mutra fiha, sai mu umarci shugabannin garin, fa fasaqu fiha, fi fasikanci, fa haqqa alaiha alqawlu, sai kalma ta hallaka su na Allah ta wajaba kansu, fa dammarnaha tadmira, sai mu hallaka wannan gari, mu murkushe shi iyakan murkushewa. Kuma wani abin tsoro, idan Allah ya tashi hallaka al'umma, ko da akwai mutumin ƙwarai gurin, wallahi ba a barinsa. Wattaqu fitnatan la tusibanna
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Allah ya ce wattaqu fitnatan, ku kiyaye fitina, ku kiyaye fitinar Allah wadda in ta tashi zuwa la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba wai azzalumai kadai take shafa ba. Yanzu bala'in da ake ciki har da masu mutanen kirki. Ka je kasuwa, buhun shinkafa yanzu dattijo yana ga ya kai 3,000. Ba a cewa don kai mutumin kirki ne bari a barka ka saya a ₦50 kamar yadda yake zamanin Shagari. Kun ga bala'in ya shafe mu. Wannan abu ya isa cin amana. Talakawa da ke ƙaunar Allah, ku sa su yi dogon layi su wuni a rana, su zaɓe ku domin za ku tsare musu addininsu, za ku tsare musu mutuncinsu. Shugabannin nan da zaran sun hau kan mulki sai su manta Allah, ba su da abokin gaba sai talaka ɗin nan, su saba ma Allah yanda suke so. La ilaha illallah. Ya Allah Maɗaukaki, ka sa shugabanninmu su gane. Dole sai mun koma ga Allah. Matuƙar ba mu koma ga Allah ba, rayuwar mu ba ta yin daɗi. Yanzu gashi waɗanda muka ɗauki ƙuri'ar mu muka ba su, su suka kawo mana beauty contest ƙasar nan. Mu muka zaɓe su, ba wasu ba. Ku zo ku tsare mana ƙasar nan, ku kawo abin da zai taimaki jama'a. Ka je ka kawo karuwai, yanzu wannan shine ci gaba. A kawo 'ya'yan banza masu yawo tsirara, a kuma kashe musu miliyoyin naira, wanda talakawa na nan wata unguwar tun da aka zaɓe ka ma baka taɓa takawa ba. Don haka jama'ar musulmi, matuƙar muna son rayuwar mu ta yi daɗi, wallahi sai mun koma ga wannan hanya ta Allah Maɗaukaki, Siratul Mustaqim, tafarki madaidaici. Ya Rasulallah, na zo gurinka ne don ka gaya min wata magana guda ɗaya. Wannan magana bayan ka tafi ba zan buƙaci wani ya min sharhi a kanta ba, ba zan buƙaci wani ya gaya min wata magana da tafi wannan ba. Gaya min kalma guda wadda ba ni buƙatan bayanin wani mutum bayan kai, ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce masa, qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah. In ka faɗi wannan, to ka tabbata akan siratal mustaqim. Shikin ba ka buƙatan bayanin kowa, ko baka roki Allah ba kana samun rahama.
Duk mutumin da ya tsaya akan tafarkin Allah madaidaici. Sufyan bin Abdullah Saqafi, sahabin manzon Allah. Qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka. Wata riwaya ya ce la as'alu anhu ahadan gairaka. Ya Rasulullah, ka gaya min wata kalma wacce ba zan tambayi wani mutum ba bayan kai. Sai manzon Allah ya ce qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah, sa'an nan ka tabbata akan tafarkin Allah madaidaici. Sai ya gaya masa ne irin abin da shi ma Allah ya gaya masa. A suratu Hudu Allah ya ce wa Annabi Muhammad, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fastaqim kama umirta, ya kai Muhammad ka tabbata akan tafarkin Allah madaidaici ɗin nan kamar yadda aka umarce ka. Annabi ake gaya masa wai ya tabbata akan wannan tafarkin har zuwa mutuwansa. Annabi Muhammad, ka suranta girman manzon Allah, amma Allah yake gaya masa ya Muhammad istaqim kama umirta, ka tabbata akan siratal mustaqim yanda aka umarce ka har mutuwanka. Sannan Allah ya ce wa man taba ma'aka, wanda ya tuba ya bi ka shi ma ya tabbata. Idan ya bi ka da gaskiya to shi ma ya tabbata akan siratal mustaqim har mutuwan, in ji Allah. Ya ce wala tatagau, da kai da su kar ku yadda ku ƙetare iyaka, ku tsaya akan wannan hanya. Inni bima ta'maluna basir, ni kuwa na zo da ido ina kallon duk abin da kuke yi. Wannan magana tana da zafi in kun lura. Allah yake gaya wa manzon Allah, ka tabbata akan tafarki madaidaici, wanda ya bi ka shi ma ya tabbata akan wannan tafarki, kar ku ƙetare iyaka, ina kallon ku. Sai an zo gidanku za a fara magana ka ce kai ina babanka, sai da ya fito aka dube shi, to kai ka mai da hankali, kuma haka da babanka aka fara, kaga babu lafiya. Sai da aka ce ka mai da hankali, sannan aka dubi yayan, to kuma haka. Ka san aiki ya samu. Fastaqim kama umirta, ya kai Muhammad ka tabbata akan siratal mustaqim yanda aka umurce ka, wa man taba ma'aka, wanda ya tuba ya bi ka shi ma ya tabbata, wala tatgau, kar ku ƙetare iyaka. Inni bima ta'maluna basir, ni ne ganin abin da kuke aikatawa ne, ina bin sawun aikin ku ɗaya bayan ɗaya, ina lura duk wanda ya ƙetare iyaka ina ganin sa. Ka duba al-Minhaj na Imam an-Nawawi, mujallad na 2 shafi na 9. Abdullahi dan Abbas ya ce ma nazalat ala rasulillahi fi jami'il qur'ani ayatun kanat ashadda wala ashaqqa alaihi min hadhihi al-aya. Duk Qur'ani babu ayan da ta sauka ga manzon Allah ta wahal da shi, ta sa shi ya shiga damuwa, ya shiga kunci fiye da wannan aya, domin cikin ta babu sassauci ga manzon Allah. Shi kansa manzon Allah babu sassauci gare shi, inji Abdullahi dan Abbas, almajirin manzon Allah. Ma nazalat ala rasulillahi fi jami'il qur'ani ayatun kanat ashadda wala ashaqqa alaihi min hadhihi al-aya. Aka ce lamma nazalat alaihi, lokacin da Allah ya saukar da ayan nan, shammara rasulullah, sahabbai na zaune sai suka ga manzon Allah yana nada hannun riga, ya nada dama ya nada hagu, famaru iya bahikan, daga ranan bai sake dariya ba har mutuwarsa. Aiki ya samu. Tabbata akan tafarki madaidaici, wanda ya tuba ya bi ka shi ma ya tabbata akai. Famaru iya bahikan, ba a taba ganin manzon Allah ya dariya ba har mutuwarsa. Da'iman addu'a yake safe da yamma, Allah ka tsare ni daga sharrin shedan har mutuwa ta ya tabbata ina kan wannan tafarki madaidaici. Sharadin bai tsaya nan ba, bayan Allah ya ce wa annabi fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala taqgaw inni bima ta'maluna basir, me ya ce masa? Wala tarkanu.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Allah ya ce to idan ka tabbata ya kai Muhammad akan wannan tafarkin Allah madaidaici, musulmai sun tabbata ba ku ƙetare iyaka ba, to akwai wani sharadi kuma har yanzu, wala tarkanu ila allazina zalamu. Duk mutumin da aka ce azzalimi ne kar ku karkata gare shi. Ka tabbata akan siratal mustaqim.
Da kai da waɗanda suka yi imani kada ku wuce iyaka, ina ganin aikin ku. Allah ya ce to kuma har yanzu kar ku karkata ga azzalumai. Wala tarkanu ila allazina zalamu, kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci. Ka duba tafsirin Zamakhshari al-Kashaf, ya ce ar-rukunu huwa al-mailul yasir, yar karkatawa kaɗan da Larabci ake kira ar-rukun. Yanzu kai ka tabbata kana bin Allah, kana ƙoƙarin tabbata akan wannan tafarki madaidaici din, baka wuce iyaka ba, to amma sai ka ɗan jingina da azzalimi. Allah ya ce to in kai haka aikin banza ne, fata masakum nar, wuta za ta shafe ku dukkan. Wa ma lakum min dunillahi min awliya, sannan ba ku da wani mai taimako koma bayan Allah, ba ku da masoya, thumma la tunsaruna, sannan duk abin da kuka yi Allah ba zai taimake ku ba. La tunsaruna, ba za a ba ku nasara ba. Dan Allah ku dubi ayan nan da kyau. Yau da musulman ƙasar nan duka mun tabbata akan siratal mustaqim, ba ma ƙetare iyaka. Idan muka karkata ga azzalumai to mun yi aikin banza, sannan ko da addu'a muke Allah bai taimakon mu. Me ya dalili? Domin an rasa shara'i na al-istiqama. Shara'i na tabbata akan tafarkin Allah shine kar ka jingina da azzalumi. In ka jingina da azzalumi to baka ma tabbata akan siratallahi al-mustaqim din ba. Ku duba tarihin Annabi Musa, lokacin da Fir'auna yake faɗa da Annabi Musa da musulmai. Ga Fir'auna dukiya ce ke ta ƙaruwa gare shi, yana amfani da dukiyarsa yana azabtar da musulmai. Annabi Musa yana ta ƙoƙari jama'a su karɓi addinin Allah, amma azabar Fir'auna ta hana wasu su musulunta. Annabi Musa hankalinsa ya tashi, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم وشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Annabi Musa ya ɗaga hannayensa ya roƙi Allah. Ce rabbana ya Ubangijinmu innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala. Fir'auna kafiri ne, ‘yan majalisansa kafirai ne, makiyanka. Gashi kuma ka ba su dukiya. Makiyanka ne ka tila musu dukiya, ka ba su kawa. Duk abin da rayuwa ta ɗan adam ke so a duniya ka ba su fil hayatid duniya. Sannan suna amfani da wannan dukiya suna ɓatar da bayi. Rabbana li yudillu an sabilika, ka ba su don su ɓadda bayi. Mu muna ta wa'azi, su kuma manya suna da dukiya. Ku lura da kyau, har yanzu haka ne. Shi mutum idan azzalumi ne, yana ganin yana da mulki ko yana da dukiya, zai yi amfani da mulkinsa da kuma dukiyansa ya hana mutane su bi addinin Allah. Zai tilasta dole sai an yi kafirci, ko ana so ko an ki, saboda yana da dukiya. Abin ya damu Annabi Musa. Yaya za ka ba mu wannan mutum makiyinka dukiya, ka ba shi mulki, ka ba shi ƙarfi, yana amfani da dukiyar nan yana faɗa da addininka. Annabi Musa saboda zafin rai har kamar faɗa ma yake ma Allah, dan me yasa kai haka ya Allah? To ya gane yayi kuskure sai ya koma addu'a. To rabbana ya Ubangiji, itmis ala amwalihim, dukiyan da ka ba sun ka shafe. Wasjud ala qulubihim, bayan ka shafe dukiyan ma ya Ubangiji ka tsananta hukuncinka akan zukatunsu, kar ma su musulunta don sun cutar da suka yi yawa. Kada ma su musulunta bare a kiyama su shiga aljanna. Kaga wannan addu'a ta yi tsanani. Waɗannan mutane sun cuci bayinka ya Allah, to a ƙarshe kuma su musulunta su tafi aljanna, kai bai kamata ba ma. Ka ɓadda dukiyan, sannan bayan ka ɓatar da dukiyan ka saka hukuncinka a zukatunsu su mutu kafirai su shiga wuta. Fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim, kada su yi imani sai sun ga azaba mai tsanani, sai sun ga azaba mai radadi lokacin za su yi imani, wanda ko sun yi imani a lokacin ma ba zai amfane su ba. Ku duba addu'ar Annabi Musa, amma me Allah ya ce masa?
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان الذين لا يعلمون.
Allah ya ce ma Annabi Musa da Annabi Haruna, kad ujibat da'awatu kuma an ji addu'anku da kai Musa da Haruna, abinda kuka roƙa an ji, duka za a biya muku buƙata, da shafe dukiyan da toshe basiran su duk za a yi, amma akwai sharadi. Kuna son Allah ya biya muku bukatun nan, fastaqima, sai ku tabbata akan siratal mustaqim. Wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamuna. In kun tabbata akan siratal mustaqim, kuma kada ku bi tafarkin kafirai. In kun bi hanya irin tasu, to kuma ba za a biya muku buƙatar ba. Kun ga sharadi na karɓan addu'a, al-istiqama wa adamur rukuni ila zalim. Ka tabbata akan tafarki madaidaici kuma kar ka jingina da azzalimi. In ba haka ba babu biyan buƙata. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar thumma la wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsaru. Ba za a taimake ku ba. Duk mutumin da ya jingina da azzalimi, wallahi duk addu'ansa na banza ne. Sai malamai yanzu sai mai duguri, ka je ka tara malamai, ka ba su kuɗi, suna ta roƙon Allah, sai shi Allah zai biya ma buƙata. Kana nan jikin azzalumi, an rasa shara'i guda na addu'a, wanda inda za a ce ka tabbata akan tafarki madaidaici, ka kiyaye wannan shara'i, ba ka jingina da azzalumi, ba sai ka nemi wani malami ya ma addu'a ba. Da ka ɗaga hannu sai Allah biya ma buƙata, domin sharaɗinka ya samu. Don haka malamai suke cewa inna Allah yansuru kad yansuru kafira ala al-mu'min al-asi. Babu mamaki ma Allah ya taimaki kafiri akan musulmi mai sabo. Kai ka san Allah ka saba mishi, shi ko bai san Allah ba. Ka san Allah ka bijire ma Allah tabaraka wa ta'ala. Ta yaya za a yi Allah maɗaukaki ya amshi addu'anka? In muka duba sahihu sunna, hadisi na 11 16, Jabir bin Abdullah al-Ansari ya ce wata rana kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana mun kasance muna zaune wajen Annabi, sai ya koyar da mu wancan magana, wancan tarihi, abin da ya auku tsakanin Iblis da Allah tabaraka wa ta'ala. Iblis ya alkawari zai zo ma ɗan Adam ta gabansa, ta bayansa, damansa da hagunsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fa khatta khattan hakaza, sai manzon Allah ya ja wani layi guda a gabansa, sahabbai suna zaune. Ya ja layi a ƙasa miƙaƙƙe guda ɗaya amma mahu ta gaban shi. Faƙala, da manzon Allah ya ja wannan layi sai ya ce haza sabilullahi azza wa jalla, kun ga wannan layi da ya ja miƙaƙƙe? Suka ce mun gani ya Rasulullah. Ya ce to wannan shine tafarkin Allah mai girma da ɗaukaka. Wa khatta khattan an yamini, manzon Allah sai ya sake zana wani zane, wani layi a dama da wancan layin. Wa khatta khattan an shimalihi, ya zana wani zane kuma ta hagun wancan layin. Da farko ya zana layi guda ta gabansa, sannan ɗaya ta dama. Manzon Allah sai ya sake zana wani zane, wani layi a dama da wancan layin. Wa khatta khattan an shimalihi, ya zana wani zane kuma ta hagun wancan layin. Da farko ya zana layi guda ta gabansa, sannan ya zana ɗaya ta daman wannan layi, ɗaya ta hagun wannan layi. Wa qala, sai manzon Allah ya ce hadhihi subulu shaytan, kun ga dama da wannan layi akwai wani layi, kun ga hagu da wancan layi akwai wani layi, to duka layukan nan tafarki ne na shaytan, hanyar Allah guda ɗaya ce. Thumma wada'a yadahu fil khatt al-awsat, sai manzon Allah ya ɗora hannunsa akan layi na tsakiyar nan. Thumma tala hadhihi al-aya, sannan sai manzon Allah ya karanta aya da take suratul an'am, aya ta 153, ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Manzon Allah ya ɗora hannunsa akan layi na tsakiya, sai ya karanta musu wannan aya ta suratul an'am, ya ce musu wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce tafarki na madaidaici, wannan shine tafarki na madaidaici, fattabi'uhu, ku bi wannan hanya, wala tattabi'u subula, kada ku bi wasu hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabilihi, za su raba ku da hanyar Allah, zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan fa wasiya ce Allah yake muku Da fatan ko kwa kiyaye shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbansa misali amaliyan, ga hanyar Allah guda ɗaya, dama da ita, hagu da ita akwai hanyoyi, kuma dukkan su hanyoyi ne na shaitan. Ku yi ƙoƙari ku bi hanyar Allah, kada ku bi wasu hanyoyi waɗanda suke dama da wancan hanya ko hagu da wancan hanya. Wannan wasiya ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake muku, da fatan ko kwa kiyaye. Ya za a yi mu gane wannan hanya ta Allah maɗaukaki? Ka duba al-Mishkat, hadisi na 191, Sahihu Sunna, hadisi na 18 da kuma na 19, har ma Sahihul Jami, hadisi na 23,887. Annawas bin Sam'an, Allah shi kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani, ya ce inna Allah daraba masalan, lalle Allah ya buga wani misali. Allah ya buga wani misali, siratan mustaqiman, hanya ce mai kakkiya. Ala jambatay sirati, gefe biyu na wannan hanyar, abwabun mufattaha lahuma suran, akwai wata katanga dama da hagu da wannan hanya. Jikin kowace katanga akwai ƙofofi a bubuɗe, ƙofofin suna da yawa. Akwai katanga ta damar wannan hanya, akwai katanga ta hagun wannan hanya. Kowace katanga tana da ƙofofi a bubbuɗe. Wa alal abwabi suturu, sannan kowace ƙofa kuma an sa mata labule. Hanyar dai ga ta nan guda ɗaya ce, amma dama da hanyar, hagu da hanyar akwai kago, sannan kowane kago akwai ƙofa a jikinsa, ƙofar kuma akwai labule, in ji manzon Allah. Sai ya ce wada'illahi ta'ala yad'u ala sirati, amma akan hanyar, a saman hanyar akwai wani mai kira na Allah yana kira min fawqihi. Manzon Allah sai ya karanta aya da take suratu Yunus, aya ta 25, ya ce musu wallahu yad'u ila daris salam.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kiran ku zuwa ga gidan aminci wanda shine gidan aljanna. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, kuma Allah yana shiryar da wanda ya so tafarki madaidaici. Allah yana kiran ku in za ku bi wata hanya, to ku bi hanyar da za ta kai ku aljanna. Kuma Allah shi yake shiryar da wanda ya so tafarki madaidaici. Da manzon Allah ya faɗi wannan misali, ya ce ga wata hanya, hanyar nan miƙaƙƙiya ce, babu kwana a cikinta. A gefen hanyar dama ta dama akwai katanga, jikin katangan akwai ƙofofi, akwai labule a jiki. Sannan ta hagu ma akwai wata katanga, jikinta akwai ƙofofi, akwai labule. Saboda haka kai da kake bin hanya zaka ga ƙofofi ta damanka da kuma hagunka, kowace ƙofa kuma akwai labule a jikinta. Baka sanin abin da ke cikin wannan ƙofa sai ka buɗe labulen ko? Amma kai mai tafiya zaka ɗauka wannan ƙofa alheri ce, waccan ta gaba ma alheri ce, ta daman ko ta hagu duk alheri ne. Ita dai wannan hanya guda ita ke miƙe, amma dama da hagu akwai ƙofofi na nan. An baka damar ka kutsa wannan, in baka kutsa ta dama ba shiga ta hagu. Wannan ƙofa in ka wuce ta, a gabanta ma akwai wata ƙofa. Za ka yi ta tafiya, ina wannan hanya za ta kai ka? Manzon Allah yake za ta kai ka ne ila dari salami, aljanna. Wallahu yad'u ila dari salami, Allah yana kiran ka zuwa ƙarshen hanyar. Wannan hanyar ƙarshenta dari salami, gidan aljanna. Amma fa kafin ka isa Allah ya ce wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Ba kowa ke iya zuwa ƙarshen wannan hanya ba sai wanda Allah ya so. Allah ka samu shiryu. Da manzon Allah ya faɗi haka sai ya ce ya ayyuhan nasu, akwai mutum guda, akwai wani mai kira da yake saman wannan hanyar yana kira. Abin da yake cewa shine mutane sun taho za su bi wannan hanya, sai yana kiransu yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ina Kirista, ina Bayahude, ina matsafi, ina musulmi, udkhulus sirata jami'an, ku zo ku shiga hanyar nan duka, wala tatahawaju, kada ku kauce, kar ku shiga wata ƙofa ta dama ko ta hagu, ku yi ta tafiya domin hanyar nan za ta kai ku ila daris salami, gidan aljanna. Shi wannan mai kiran aikinsa kenan, yana ta kira mutane kuma sun shigo hanya. Fa idza arada al-insanu an yaftaha shay'an min tilka al-abwab, idan wani daga cikin mutane ya juya yana tafiya sai ya ga ƙofa dama da shi ga labule, yayi ƙoƙarin zai buɗe, kana sai ya ce masa wai haka kai kanka la taftahu, kar ka buɗe, fa innaka in taftahu talidhu, Da zaran ka ɗaga labulan nan, wallahi sai ka shiga. Kakka yadda ka ɗaga. Wannan ƙofa ta dama ƙofa ce ta mulki, wancan ƙofa ta gaba ƙofa ce ta dukiya, wancan ƙofa ta gaba ƙofa ce ta karuwai, wancan ƙofa ta gaba ƙofa ce ta shan giya. Ga ƙofofin nan da yawa. Kar ka yadda ka ɗaga labulan nan, kana ɗagawa sai ka shiga. Ba ku ganin da zaran mutum ya shiga, fito da shi yana zama aiki. Abacha ba mu yadda ka zarce ba, yanzu suna son su zarce. La taftahu, kar ka buɗe. Fa innaka in taftahu, in ka buɗe, talifu, zaka shiga. In ka shiga ko fitowa da kai aiki ne. Shi wannan mai kiran abin da yake ta faɗa kenan. Sai manzon Allah ya fassara yake to fassiratu, kun ga wannan hanya, al-islam, musulunci kenan. Duk wanda ya bi hanyar nan babu inda za ta tsaye da shi sai gidan aljanna. Manzon Allah ya ce wa surani, kun ga katanga biyun nan, hududullahi, dokokin Allah ne ta'ala. Daga ka shiga addinin musulunci to daman ka doka ce, hagunka ma doka ne. Daman ka doka, hagunka doka. Kar ka sha giya, kar ka yi zalunci, kar ka yi ƙarya, kar ka yi sata, kar ka yi murɗiya, babu liwadi, babu caca, har a kai ga gidan aljanna. Idan kai sa'a ka gangara wannan hanya baka buɗe ƙofa guda ba, to da ikon Allah zaka shiga aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wal abwabul mufattaha, su waɗannan ƙofofi da suke bubbuɗe, maharimullahi ta'ala, abubuwan da Allah ya haramta ne, ga sunan abu buɗe, ba wanda ke tsare su. Allah ya ɗauki ɗan adam sai ya ɗora kan wannan hanya. Can ƙarshe sai aka sa aljanna, gefen ka aka sa haram, dama ma haram, aka kuma buɗe, sai wanda ka zaɓa dattijo. In dai kana son isa gidan aljanna to miƙe ba kwana. Udkhulu sirata jami'an wala tata'awwaju, ku shiga wannan hanya gaba ɗayan ku, kar ku kauce, kar ku bauɗe, kar ku saki hanya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zalika da'i, ko kun san wannan mai kira da ya tsaya akan hanya yana ta kiran mutane, yana cewa kowa ya zo ya shiga hanya, ba ku san shi ba? Manzon Allah ya ce wa zalika da'i ala siratillahi kitabullah, littafin Qur'ani kenan. Don haka yasa farkon sa aka sa ma addu'a ihdinas siratal mustaqim. Qur'ani shi yake kiranka ka bi tafarkin Allah madaidaici, kar ka yadda ka kauce sai ka kai ga gidan aljanna. Sai manzon Allah ya ce wa da'i min fauqi, akwai wani mai kira a sama yana ta kiran mutane, in za su buɗe ƙofar sai ce kar ku buɗe, in za ku buɗe sai ce kar ku buɗe. Kun san waye? Manzon Allah ya ce wa'idullahi fi qalbi kulli muslimin, wani mai wa'azi ne na Allah da Allah ya sa a zuciyar duk wani musulmi. Duk musulmi akwai mai wa'azi a zuciyarsa, da zaran zai buɗe ƙofa guda cikin kofofin nan sai ya ce masa kar ka yadda, kar ka buɗe, kar ka buɗe. In musulmin kirki ne, lokacin da ya tafi zai yi zina sai gabansa ya faɗi, saboda wannan mai wa'azi da ke cikin zuciyarka. Don haka kowa gyara kuma kowa fata ya sani, ba wanda zai tafi wuta ba tare da hujja ta hau kansa ba. Bal al insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Komai hanzari da ka bayar, wallahi kana da basira, kowa ya san gaskiya. Sufyan Sauri yake cewa at-tafakkuru nurun yaj'aluhu Allahu fi qalbika, tunani wani haske ne da Allah ya sa a zuciyar dan adam. Da tunani mutum yana gane gaskiya, kuma da tunani mutum yana gane bata. Wani mawaki ke cewa izal mar'u kanat lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. In dai kana da tunani to komai sai ka sa lura akai kafin ka yi shi. In dai kana da hankali ba taɓaɓɓe ba, to duk abin da za ka yi sai ka yi tunani akai. Ɗan gata shine mutumin da yake ta addu'a yana roƙon Allah ihdinas siratal mustaqim, yana ta roƙon Allah irin addu'ar da manzon Allah ke safe da yamma, Allah ka tsare ni har mutuwata ina kan wannan tafarki madaidaici. Domin ba a cewa ka zama ɗan gata sai lokacin da ka zo mutuwa baka buɗe ɗaya daga cikin ƙofofin nan da ke dama da hanyar Allah ko hagu da hanyarsa ba. Me Allah ya ce mana a suratu Fussilat? Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Nahnu awliya'ukum.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, wato sun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sun zama musulmai kenan. Waɗanda suka faɗi kalmar shahada suka rungumi addinin musulunci, to aiki na gaban su, ba shigan ba, ka fita lafiya. Allah ya ce sun mastaqamu, sannan suka yi sa'a, suka samu al-istiqama, suka tabbata akan siratal mustaqim har mutuwa. Da manzon Allah ya faɗi wannan, Sayyidina Umar yana zaune. Ka duba littafin Imam Tirmidhi da Musnad na Imam Ahmad. Sayyidina Umar ya ce kai, istaqamu wallahi ala ta'atihi wa lam yurawwigu rawgana sahlab. Waɗannan sun yi babban sa'a, sun iya tsayuwa akan da'a ga Ubangiji, sun iya tabbata akan biyayya ga Allah har mutuwa, ba su ɗan kauce ba, ba su ɗan karkace ba yanda dila ke karkacewa in tana tafiya. Kai, waɗannan sun yi rabu, domin aiki ne ja daga lokacin da ka shiga hanya zuwa ƙarshen hanya, babban aiki ne. Mala'iku suna can ƙarshe, suna tsaye ana kallon wa zai gama lafiya. Tsere muke, wa zai iso ƙarshen wannan hanyar Allah ɗin bai buɗe ƙofa guda cikin ƙofofin nan ba. To idan aka iso har ka iso mutuwa cif, Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, lokacin mutuwansu tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku sassaukowa suke, suna ƙoƙarin zuwa, kowa na so ya ga shi ya ɗauki ran wannan bawan Allah. Tatanazzalu, wani malami ya ce aƙalla mala'ika 500 ke sauka, suna ƙoƙarin ɗaukar ran mutumin da ya isa gaci lafiya. Idan sun taho sai su riƙa yi masu albishir, Allah ta khafu wala tahzanu, kada kai fushi, kada ka ji tsoro, kada kai bakin ciki, kar ka ji tsoron makomarka a kiyama, kar ka yi bakin cikin abin da ka bari a duniya, domin Allah ya yi alkawari zai kula ma da 'ya'ya, zai kula ma da mata, zai kula ma da dukiyanka, zai kula maka da 'yan uwanka. Sannan gaba kuma kar ka yi bakin ciki domin ko ka iso lafiya. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, kuma albishirinku ga gidan aljannan da ake muku alkawari. Suna rarashin su, nahnu awliya'ukum, mu ne fa masoyanku ɗin nan fil hayat, lokacin da kuke da rai, wa fil akhiratu, a lahira ma mu ne masoyanku. Domin mala'iku suna can suna tsaye, addu'a suke mana Allah shi samu kare lafiya. Addu'a suke wa mutumin kirki ya gama da duniyar nan lafiya. Ci to da mu muka yi ta taimakon ku, muna ta roƙon Allah ku kai ƙarshen wannan tafarki lafiya. Don haka yanzu muna nan masoyanku a lahira. Wala kun fiha ma tashtahi anfusukum, sannan cikin aljanna za ku samu duk abin da rayukan ku ke sha'awa. Wala kun fiha ma tad'una, sannan duk abin da kuka yi kira a kawo muku za a ba ku. Kar kai bakin ciki, lahira ta fi duniya. Me ka damu da shi? Jib akwai jib da tijo. Babu jib ko? To ba jib. Allah ya ce nuzulan min gafurir rahim. Wannan fa liyafa ce, liyafa ce daga Allah mai yawan gafara mai yawan jin kai. Liyafa ce, ka san abin da ake cewa liyafa? Shine abin da za a shirya saboda karɓan bako. Bako ya zo, bari a sauke shi a dan wani guri a bashi ruwa ko? To in ka bakunci lahira lafiya, ga liyafar da za a yi ma mala'iku su za su zo su zauna suna rarrashin ka, a gwada ma gidan aljanna, ana gaya maka duk abin da kake so akwai a aljanna, ko menene. Saboda kar kai bakin ciki. Kun ga Allah ya ce nuzulan min gafurir rahim, liyafa ce daga Allah mai gafara mai jin kai. Wani malami ya ce ashe dai ko su ma da suka gama lafiya rahamar Allah ce, dole za a samu akwai ƙofar da suka buɗe. Shi yasa aka ce min gafurin, a gwada maka da wuya a samu wanda zai gama in ba annabin Allah ba. Babu shi. La budda min at-takfir, dole sai an gaza. Shi yasa in ka duba Sahihul Mishkat hadisi na 292, ga kuma Irwa'ul Ghalil hadisi na 412, da Sahihul Jami' hadisi na 952. Sahabban manzon Allah mutum uku, Sauban, Abdullahi bin Umar da Salama bin al-Akwa, Allah shi kara musu yarda, suka ce manzon Allah ya ce masahabbai, istaqimu wa lan tuhsu, ku yi ta ƙoƙarin daidaituwa akan wannan hanya, kar ku ƙirga aikin ku, kar ku ƙirga ƙoƙarin ku, ko dai ku yi ta ƙoƙari. Sai ya ce musu amma wa'alamu, ku sani, Ba ku iya kaiwa ƙarshe ba tare da kun saba ma Allah ba, komai iya ƙoƙarin ku. Manzon Allah ya ce wa alamu anna khaira a'malikum as-salah, ku sani mafificin ayyukan ku ita ce sallah. Ba za ku taɓa iya kulawa har zuwa ƙarshe a samu ku saba ma Allah ba, amma dai ku kula da sallan nan, domin cikinta ake samun wata addu'a ta musamman, ita ce ihdina siratal mustaqim. Allah zai taimaka muku har ku isa ga aljanna. Inna khayra a'malikum as-salah. Sai manzon Allah yake wala yuhafizu ala al-wudu'i illa al-mu'min. Amma fa babu mai iya kulawa da alwalan nan sai mai imani. Har aka samu ka kiyaye alwala, ka tsai da sallah yadda ya kamata, kana ta roƙon Allah, to Allah zai taimake ka ka isa lahira lafiya. Wata riwaya ta Abu Umama al-Bahili da kuma Ubada bin Samit, manzon Allah yake cewa istaqimu, ku yi ƙoƙarin daidaituwa, ku yi ƙoƙarin daidaituwa. Sai yake kai wa ni'ma in istaqamtum, ma dalla in dai kuka iya daidaituwan, kun ga kenan da wuya. Wa ni'ma in istaqamtum, ma dalla in kun iya daidaituwa. Ayar Qur'ani ta suratul Fussilat, Allah yake kul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين.
Allah ya ce kul inna ma ana basharun mislukum, ya kai Muhammad ka gaya musu cewa ni fa mutum ne kaman ku. Basharun mislukum, mutum kaman ku. Bambanci na da ku wahayi, yuha ilayya an min wahayi, ni annabi ne. An turo min sako, cikin saƙon da aka aiko min an ce min inna ma ilahukum ilahun wahid, abin bautan ku guda ne, shine Allah. Fastaqimu ilaihi, ku yi ƙoƙari ku daidaitu zuwa gare shi, amma wastaghfiruhu, ku riƙa neman gafararsa. Ku yi ƙoƙarin daidaituwa kuma ku hada da mene? Istighfari, neman gafaran Allah. Shi da Ibn Rajab yake cewa fihi isharatun, kun ga wannan aya tana nuna mana cewa ila annahu la budda min taksirin fil istiqama. Komai ƙoƙarin ka dole za a samu ka gaza, al-ma'mur biha fa yajbaruhu al-istighfar. To istighfari da kake yi shi zai gyara wannan rashin daidaituwan naka. Komai iya ƙoƙarin ka dole za a samu akwai inda ka gaza, mutum tara yake, dole za a samu. To istighfari shi yake cike wannan kafa din, inji Ibn Rajab. Fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu, ku yi ƙoƙarin daidaituwa gare shi kuma ku riƙa ƙoƙarin neman gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan aya tana gwada mana wani abu wanda mutane da yawa ba su san da shi ba. Addu'a wadda tafi ita ce addu'ar Allah da kuma addu'a ta manzon Allah. Allah ya sani addu'an da tafi dacewa ga ɗan adam ita ce ihdina siratal mustaqim, shine sai ya kawo ta a cikin Fatiha. Babu addu'an da ɗan adam ke buƙata fiye da wannan. Ya Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. To wajibi ne mu yi ƙoƙari mu riƙa bin ayoyi na Qur'ani waɗanda suka kawo mana addu'o'i da kuma hadisai ingantattu na manzon Allah. Mu riƙi waɗannan addu'o'i mu riƙa yi, sun fi addu'an da mu za mu shirya wa kawunanmu. Addu'ar da Allah ya yi, addu'ar wacce manzon Allah ya yi, ta fi wadda kai za ka shirya ma kanka. Ka duba Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam Al-Qurtubi, mujallal na 4, shafi na 149, ya ce fa'alal insan, wajibi ne ga mutum an yasta'mila ma fi kitabillah wa sahihi sunna, mutum yayi ƙoƙari ya cicciro addu'o'in da suke Qur'ani da kuma addu'o'i da suka inganta a hadisan manzon Allah min addu'a, domin akwai addu'o'i da yawa da ba su inganta ba. Wa yada'u ma siwahu, duk wata addu'a wacce ba ta Qur'ani ba ta hadisin manzon Allah ka batta, inji Imam Al-Qurtubi, wanda yana cikin manyan malamai a tarihin musulunci. Ka duba littafin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, tafsirinsa, mujallal na 4, shafi na 149, ya ce ka bar duk wata addu'a wacce ba ta Qur'ani ba ta cikin hadisi ingantacce. Wala yaqulu, kada mutum ya ce akhtaru kaza, ni na zaɓi wannan addu'a, fa inna Allah qad ikhtara li nabiyhi wa awliyaihi wa 'allamahum kayfa yaɗu. Allah shi ya zaɓar wa Annabi Muhammad addu'o'i, Allah ya zaɓar ma waliyansa addu'o'i, ya koyar wa Annabi addu'o'i, manzon Allah ya koyar ma sahabbansa addu'o'i. Da zaɓin Allah da kuma zaɓin ka wanne yafi? In ji Imam Al-Qurtubi, ya ce duk abin da zaka roki Allah to akwai shi cikin Qur'ani, kuma akwai shi a cikin addu'a da ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba sai ka ƙoƙarin shirya ma kanka ba.
Alqadi Ayyab yana cikin manyan malamai a tarihin Imamu Malikiya. Ka duba Futuhatur Rabbaniya li Ibn Allan, mujallal na farko, shafi na 17. Yace azina Allahu fi du'aihi, Allah shi ya ce mu roƙe shi. Wa allama du'a fi kitabihi li khalifatihi. Allah li khaliqatihi, Allah ya koyar mahalittunsa yadda za su yi addu'a a cikin Qur'ani. Akwai addu'o'i cikin Qur'ani. Wa allama nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam addu'a li ummatihi, manzon Allah ya koya ma al'ummarsa addu'o'i. Wajtama'at fihi salasatu ashiya, ya ce addu'o'in da suke Qur'ani da kuma hadisai sun tara abu uku. Da farko, al-ilmu bit tauhidi. Addu'o'in da ke Qur'ani da hadisi zaka samu akwai ilimin tauhidi a ciki. Wal ilmu bil lugga, sannan akwai ilimi na lugga. Yace wa nasihatu lil umma, kuma addu'o'in zaka samu nasiha ce ga al'ummar musulmai. Yace to fala yanbaghi li ahadin an ya'dila an du'aihi, bai kamata musulmi ya kauce ya bar addu'an annabi. Wa qad tala shaytanu lin nas min hadha al maqami. Sai ya ce to wannan matsayi na addu'a shaytan ya ci nasara akan musulmai da yawa, inji Alqadi Ayyad. Yace a wannan babi na addu'a shaytan ya ci nasara akan musulmai da yawa. Faqayyaba lahum qauma su'in, ya hada su da wasu miyagun malamai, yaqtari'una lahum adiyatan, sai su je su zazzabo musu addu'o'i, fa yastajiluna biha, kaga mutum ya koma yana ta wani zikiri ko wirdi na wani malami. Adil ibtida'i bin nabi, ya bar addu'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan shedan ya ci nasara kansa, kuma wallahi gaskiya ne. Komai girman malamin ka bai kai manzon Allah ba, kuma komai ilimin malamin ka bai kai manzon Allah ba. Addu'ar da manzon Allah ya zaba mana ta fi duk wata addu'a da wani malami zai zauna ya zaba mana. Ku duba bayanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, mujallad na 22, shafi na 232. Yace wa min ashaddin nasi aiban, daga cikin mutanen da suka fi aibu, man yattakhidhu hizban, shine wanda ya riƙe wani hizbi, wurdi, laysa bi ma'thurin an nabi. Idan aka ce masa wannan wurdi annabi ne yayi, zai ce maka a'a. Yace to wannan yafi kowa aibu. Yace wa in kana hizban li ba'd al mashayikh, ko da wurdi ne na wani malami, wa yad'u al ahzab an nabawiyya, ka bar wirdin Annabi Muhammad, allati kana yaquluha sayyidu bani Adam. Shi manzo Allah na fa shine shugaban yan Adam a ranar tashin kiyama, wa imamul mursalina, shine shugaban manzanni, wa hujjatullahi ala ibadihi, shine hujjar Allah akan bayi. A ranar tashin kiyama za a tambaye mu shin kun bi manzon Allah, amma ba za a tambaye mu shin kun bi malam wane, an za a tambaye mu haka? Sai da ce shin kun bi manzon Allah. Don haka manzon Allah hujja ce ga bayi. Ka bar addu'o'insa, ka bar wirdin manzon Allah, ka koma wirdin wani malami. Yace wanda ya haka yafi kowa aibu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allamatul Muallim yana da wani littafi ana kiransa Kitabul Ibada, shafi na 524. Yace wa ma aktharu safaqati man yada'u al-adiyata sabita fi kitabillahi azza wa jalla aw fi sunnati rasulillah. Yace kai, kasuwanci, ciniki na mutumin da ya bar addu'o'i da suka tabbata a Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah, ya koma wasu addu'o'i da wani malami ya shirya masa, ya ce kai, wannan ciniki na wannan mutumin yayi asara, ba shi da riba. Ta yaya za a yi ka bar addu'o'in manzon Allah ka riƙe addu'o'in wani mutum sannan ka ci nasara? Yace fala yakadu yad'u biha, baya ma addu'a irin ta manzon Allah, thumma ya'madu ila ghairiha, sai ya tafi neman malami, ga wata malam tsara min addu'o'i, fa yataharrahu, malamin ya zauna ya tsara masa, wa yuwazibu alaiha, ya riƙe waɗannan addu'o'i kamar annabi ne ya bashi. Yace alaysa hadha min az-zulmi wal udwani? Anya wannan bai shafi cuta ga manzon Allah ba? Ba a yi ta'adi ga karantarwar manzon Allah ba? Ka bar addu'o'in da manzon Allah ya, ka koma addu'o'i wasu daban. Akwai littafai da yawa, kamar misali Kitabul Azkar na Imam Nawawi, akwai sahihu, akwai kuma da'if nashi. Mu yi ƙoƙari mu nemi addu'o'i da suka inganta, domin ya tattara addu'o'i ne a masu kyau da marasa kyau. Ga Alkalimu Tayyib na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ga Alwabil Sayyib na Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya. Imam Tabarani ya fi shekara 1000 da mutuwa, musamman ya rubuta littafi sunansa Addu'a. Yace dalilin da yasa ne wannan addu'a saboda na ga wasu malamai sun tsara addu'o'i ga musulmi, ga addu'ar Mande, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Shi ke nan gaba ɗaya sun raba mutane da manzon Allah. Tun fa shekara 1000 da suka wuce aka sami irin waɗannan malamai sun tsara littafi ga addu'an wurdin Alhamis, wurdin Mande, wurdin Juma'a, wurdin Asabar, wurdin Lahadi, wurdin Litinin.
Sun shirya haka tsawon kwanaki 7. Saboda haka kai ka samu wurdi, baka da wata addu'a sai cikin wannan wurdi. Yanzu abin da zaka lura, an raba ka da addu'ar manzon Allah, an tsara maka wata addu'a. Yanzu ko a tunaninka da wannan wurdi da na manzon Allah wanne yafi? Na manzon Allah yafi. Gashi an raba ka da shi, an yi maka wani tsarin littafi. Shine Imamu Tabarani ya ce wallahi dalilin da yasa na rubuta wannan littafi kenan, na tattaro addu'o'in manzon Allah ga wanda ke neman arziki ga abin da manzon Allah ya faɗa, ga wanda ke addu'a Allah ya kare shi daga cutan kuturta ga irin addu'an, wanda yake fatan Allah maɗaukaki ya bashi da ga irin addu'an. Duk abin da kake so yana cikin addu'ar manzon Allah. Akwai wirdin safe, akwai na yamma, akwai wirdin da ake yi kafin a kwanta. Ya shirya littafi musamman, ka duba littafin mujallaji na 2 shafi na 775, irin bayanin da ya a ciki. To akwai wani littafi kuma Mulhiqul Musannafat shafi na 56. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin sa yake cewa al-azkaru wad da'awatu min afdalil ibadat. Zikiri da addu'a suna cikin manyan ibada. Kar ku manta, zikirin nan wallahi shine ibadan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so. Haka kuma addu'a. Sai ce wal ibadatu mabnaha ala al-ittiba'i, ita ibada kuwa an gina ta ne akan biyayya kawai. Walaysa li ahadin an yasunna minha ghayra masnuni, ba wanda yake da ikon ya tsara wata addu'a wadda ba manzon Allah ne yayi ta ba. Wa yaj'alahu adatan ratiba yuwazibu nasu alaiha, ya maida wannan addu'a ta zama al'ada wadda mutane za su riƙe ka'in da na'in, ba su da wata addu'a sai wannan. Yace ba mai iko. Sai ce bal haza ibtida'u dinin lan ya'zan bihi Allah, wannan ma kago wani addini ne wanda Allah bai yarda da shi ba. Bi khilafi ma yad'u bihi. To ta yi kace fa akwai abubuwa da mutum kan buƙata a rayuwarsa waɗanda ba su cikin addu'o'in manzon Allah. Sai Ibn Taymiyyah yake wannan babu laifi. A yanzu akwai wasu bukatu da kan zo ma dan adam wanda mai yiwuwa in ka duba cikin addu'o'in manzon Allah ba za a samu ba. Sai ce to babu laifi don mutum ya yi ire-iren waɗannan addu'o'i a hayanan makansa min gairi an yaj'alahu sunna, amma fa ba wai yayi littafi ya ce mutane ku riƙe wannan ba. Shi ya tsara addu'ansa ne domin bukatarsa. Kenan mutum zai iya zuwa gunka ya ce malam ina da buƙata, ka rubuta min addu'a. Me za ka yi? Sai ka tambaye shi buƙatar ka, menene buƙatar ka? In ya gaya ma buƙatar ka, bukatarsa, bukatan da farko ka sata. Idan akwai addu'a, ya gaya ma bukatar ka, bukatarsa, sai ka dubi cikin addu'o'in manzon Allah ka ciro addu'an da ta dace da wannan bukatan da farko ka sata. Idan akwai addu'a ta Qur'ani ka sa a farko, sannan ka duba cikin addu'o'in manzon Allah waɗanda suka inganta wanda ya dace da bukatarsa ka sa a na biyu, sannan ka tsara masa da larabci irin abin da yake so cikin wannan addu'a ka ƙara a kai, sai ka ce to ga addu'arka. Shi sai ya je ya riƙe yana yi.